Baba Suda, Sarkin Labari.
A wani salo na fakewa da guzuma a harbukar sana, wasu ma'auratan da suka rabu kan ci gaba da tsinkar fure da fulawa ta hanyar bibiyar junansu.
To dan ya rabu da ni, ai kin ga ba alamar da zai sa wai na daina kula shi.
To sai dai fa a iya cewa biri yayi kama da mutum, domin wata bazawara ta ce tsantsan soyayyar juna ce kan sa a ci gaba da bibiyar juna bayan auren ya rabu.
Idan baka son mutum, ba zai yiwu ka riƙa waya da shi ba ko kuma ka riƙa wata wannan da shi.
Masu iya magana da yana cewa hankalin mai yankan kaba ya koma garna. Malamai magada annabawa ne suka bayyana cewar tsantsan zalunci ne abinda wasu iyayen ke yi na fifita wasu daga cikin 'ya'yansu akan wasu.
Manzo Allah ya ce ba zan yi shaida akan zalunci ba.
To anan kuma zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin musulunci ne ya yi Allah wadai da shirin ƙasar Amurka na cewa a soke tsarin shari'ar musulunci da hukumomin Hisba.
Zaure yana tir da kiraye-kirayen da wasu 'yan majalisar Amurka suke yi.
Muna kuma tafa da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta kasance idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mada sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana matuƙar godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewar da ya bayar na sa hannun gwamnatin tarayya domin kammala shahararren aikin titin Wuju-Wuju wanda kuɗinsa ya kai naira miliyan 47. A nan kuma ƙungiyar masu hada-hadar ƙasa da gidaje da ba da hayar su ta jihar Kano Kafada ta nuna damuwarta kan yadda wasu kusoshin gwamnatin jihar suka gaza barin su ganin gwamna Abba Kabir Yusuf domin sanar da shi hanyoyin da ya kamata a bi domin ƙara magance matsalolin tsaro a ɓangaren dillalai. Shugaban ƙungiyar Kafada a jihar Isa Jibrin Isa Kaci ƙasa ne ya bayyana haka. Ita kuwa hukumar shari'ar musulunci ta jihar Kano ta bayyana irin ƙoƙarin da hukumar kashe gobara ta Kano take yi wajen wayar da kan jama'a kan yadda za su mu'amalanci wuta a wannan yanayi da ake ciki na sanyi. Shugaban hukumar Sheikh Abbas Abubakar Daneji ne ya yi wannan yabo. Khadija Rabi Indabawa daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma sai mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan hanyoyin ladabtar da mata marasa jin magana a gidajen aure kuma cikin ruwan sanyi ba tare da tashin hankali ba, tare da takadiya Nafisa Aliyu Abubakar.
Cikin sakonnin ra'ayoyin za mu fara da ra'ayin Firdaus Ibrahim Na'ibawa cewa ta yi, Baba Suda aya tsaya akan iyakin cin abinci, ta hakan za ta gane kuskurenta sannan ta yi ƙoƙarin gyarawa. Shi kuwa ra'ayin Usman Ibrahim cewa ya Allah ya kyauta Baba Suda, matan wannan zamanin sai dai mu ce Allah ya shirye su, in ka yi nasiha ba za su ji ba, kawai ka ɗau matakin da ya dace. Hafsat Isa Sheka cewa ta yi, Baba Suda abin da zai mata ya hukunta ta ya hana ta zuwa unguwa sannan ya ƙaurace mata na kwana 2, ina ganin hakan za ta shiga hankalinta. Shi kun ra'ayin Zahraddeen Lawan Magasawa cewa ya Suda wannan abu ɗan sauƙi ne, kawai ka ce mata kunu za a yi tsawon sati ko iya haka horo ne. Amma su ma wasu mazan abin da suke baya dacewa, fatan mu Allah ya sa mu dace. Za mu karkare da ra'ayin Ismail ɗan saurayi rigar duka da ya ce to Baba Suda ai hanyar da zaka bi shine daina cin abincinta, ta nan ne zaka ga ta fara ladabtuwa.
An gaida 'yan Nafisuwa. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne kan yadda wasu daga cikin ma'aurata, wato mata da miji da suka yi aure aka kuma zauna cikin mutunci da mutunta juna har ma da soyayya da ƙaunar juna. Amma kuma wanne tudu wanne gangare, mai afkuwa ta afku aka rattaba saki. Wato dai aka rabu. Wani lokacin aka rabu ne salim alim karatun yankan jaki, wani lokacin kuma dutse hannun riga akan rabu, tunda dai babu ta yadda rabuwar ba ta zuwa. Amma kuma daga bisani sai soyayyar ko kuma ƙaunar ta turnuƙo, ta turnuƙe tsohon mijin, haka ita ma tsohon matar ya turnuƙe ta, sai su haɗu su sanya giyar baya, wato rubas, su yi kwance-kwance su ci gaba da mu'amalarsu tamkar ma wani abu bai taɓa faruwa tsakaninsu ba. Domin sukan fake da guzuma ne suna harbin karsana ta hanyar ci gaba da kiran waya ko kuma chatting ko kuma ma fakewa da yaya. Ana ci gaba da tsinkar fure da fulawa ta hanyar ziyartar juna. Idan 'ya'yan suna hannunsa, wata ran sai ta lallaba wai ta zo ta ga 'ya'yanta.
Haka shi ma idan 'ya'yan agunta suke yi sai ka ji ya lallaɓa, maman wacce ko maman wane na zo ganin 'ya'yana. Lamari ne dai da ake ganin sa tamkar cin kan makauniya, ko kuma a ce an yi ba ba, domin ta irin hakan ne komai ke iya faruwa na ba daidai ba. I haka ne mana, komai na iya faruwa. Mai saro, idan kai haƙuri kaɗan, yanzu zan saka maka murya wata mata da ta labarta wa jakadiya Nafisa Aliyu Abubakar cewa ita ma ta san wacce aka taɓa ƙunsa wa juna biyu sakamakon bibiyar da tsohon mijinta yake mata bayan rabuwar.
Yar ƙawon mace wallahi tun suna yin hakan abu a ɓoye a ɓoye, abu suka gani ba kuma ba ne ba, sai a ce wai ai ƙarya ce, ba saki uku yayi ba, wai ai ana wani abubuwa, a ce a gyara aure a koma. To duk ƙarya ce. Ƙarshe ƙarshen tuka tiki dai, ƙarshen labarin sai da aka kai ga an samu ciki, dan yana nan wallahi zama saurayi.
Kayya, to su ma fa wasu daga cikin mutanen gari sun shaidawa jakadiyar tamu cewa kwata-kwata yin hakan ba abu ne da ya dace ba.
Matan su suke taimakawa wajen wannan, ba da haka ba kira ki kake daga mana ko ki ce da shi ina ruwana da kai tunda mun riga mun rabu da kai. To gaba ɗaya su ma matan idan mutumin yana da dan wani abu a hannunsa sai su sake komawa su miƙa wuyansu, sai ta fake da 'ya'yanta.
Duk mutumin da ya auri mace yana son ta. Lili ku shine ka kashe kuɗin ka kayi waye ka je ka auro ta. To amma tunda tsautsayi ya sa har aka rabu, ya kamata a kurkurtar da juna.
Kuma fa batu ne da iya cewa lallai biri ya yi kama da mutum, domin wasu daga cikin mata zaurawan da suke aikata hakan a cikin dalilin da suka bayyana wa Suda sun ce tsabar so da ƙauna ce kan sa a dinga bibiyar junan bayan an rabu.
To dan ya rabu da ni, ai kin ga ba alamar da zai sa wai na daina kula shi, tunda dai duk inda dai aka je shi wannan din dai uban ƴaƴana, saboda ƴaƴana suna wajena, kuma kuɗin school fees ɗinsu da kuɗin abincin da yake turowa, saboda duk wata yana turo mana da kuɗi an yi mashi albashi. To dalilin haka yasa muna yin magana tare da shi. To ai tunda dai na yi aure ko na yi magana da shi, to ba koma gidansa zan yi ba. Dole dai wani abun su ba za su faɗa masa ba, dole dai ni baba su ni ce zan je na yi masa magana in faɗa masa duk abin da fa kadara ce ta riga fata zuwa.
Ni dai gaskiya yanzu na rabu da uban 'ya'yana, amma har yanzu muna haɗuwa da shi muna zumunci saboda 'ya'yan da suke tsakaninmu da shi. Yakan zo gidanmu ya ga 'ya'yansa, sannan idan ya buƙaci 'ya'yansa nakan kai masa 'ya'yansa ya gansu.
Mace raba da ni da ke na yi anniyar zama da ke, babu mai raba mani da ke, ke na ba mu kullum zuciya.
Mace ka raba da ni da kai na ya anniyar zama da kai, babu mai raba muni da kai, kai na ba mu kullum zuciya.
Tab ɗijan, wannan shine ba cinya ba kafar baya. Da yake idan auren ya rabu gida ake komawa, musamman zawarawa mata. Hakan yasa jakadun Suda Hawwawu Aliyu Datti da Fatima Yahaya Umar suka jiyo mana ta bakin wasu daga cikin iyaye dangane da irin kulawar da suke ba wa 'ya'yansu zawarawa domin gudun abin da kaje ya zo.
Gaskiya dole zan ɗau mataki mai ƙarfi in hana ta, tunda dai ba wai suna yin mu'amala na aure ba ne. Kin ga gaskiya bai yi ba, dole ce a ce na ɗauki mataki a kansu, a kanta ma kai, tunda ita ce tawa. Ba na so kin ga 'ya'ya ce mai jin magana iyaye za ta bari ko ba.
Idan na san da haka ne, matakin da zan fara ɗauka tukuna ita akan yarinya tukuna, me yasa take bibiyansa? Idan hakan bai yi ba, su can iyayensa ne za mu iya bibiya akan iyayensa, kun san wane yana zuwa gurin 'yanmu? To idan sun sani, to mu za mu ɗau mataki tunda an rabu a haƙura. In kuma so yake yi yarinya ta koma, to izo har gurin iyayenta tukuna iyi tambaya shi a koma.
Kasancewar batu ne na ɗabi'a kuma kowa da irin tasa, hakan ya sa jakadiyar Suda Aisha Ismail Bala ta yi taɓin alli da masanin halayyar ɗan adam ɗin na jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, kan ko waɗanne mutane ne ke da irin wannan ɗabi'a ta an rabu amma kamar ba a rabu ba, a ci gaba da bibiyar juna don tsinkar fure da fulawa.
Kasancewa cika ta ɗan adamtaka, dole za a samu kuskure kuma dole za a saɓa wa juna. To amma ɗan adam da ya fi kowa daraja shine lokacin da aka saɓa a kai zuciya nesa. Yayin da kuma aka raba a aure ba a raba a zuciya ba, to dole wato za a dinga samun matsaloli. A ilimin sanin halayyar ɗan adam, a daina zuwa ana wato rabuwa ba tare da an shirya ba, domin shi rabuwa wani abu ne daban. Akwai steps da yawa da mutum ya kamata ya ɗauka kafin ya rabu. So da haka idan kuka rabu, wannan abun da ta yar uwarta zarra za ka dinga kallo, kuma daga nan sai ka ga ana samun matsala, ana faɗawa wato haramci. Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu.
Ta mahangar addinin Musulunci kuwa, Jakadiya Halima Ahmad Suleiman ce ta jiyo mana ta ɓangaren su, inda ta sami zarafin zantawa da Malam Sabi Abdullahi Abubakar, wanda shine la'ibin masallacin Juma'a na Jami'ar Nuru Sunnatin Nabawiya da ke unguwar Gidan Maza, yankin Tukuntawa a ƙaramar hukumar Birni, wanda ya ce ai dama biri yayi kama da mutum, kuma rashin jini ai rashin tsagawa. Kawai abin da ya wajaba akan ma'aurata idan sun rabu shine jin tsoron Allah, amma fa sani cewa ba daidai bane an rabu a kuma ci gaba da mu'amala.
An samu wani mutum ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa matata ba ta mai da hannu mai shafa, ma'ana kinaya ce akan cewa matarsa tana biye-biye, tana kula-kulan maza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talliqa, haka sake ta. Sai shi mutumin ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina jin tsoron idan na sake ta raina ya ci gaba da bibiyarta, ma'ana zuciyarsa ta ci gaba da wato ainihin bibiyarta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amsik ha idan, to tunda haka ne ko ka riƙe matarka. Ka wannan al'amari ne da ya kamata a ji tsoron Allah ƙwarai da gaske a kai.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Mutaka MTK Shehu ya ce faruwar hakan ai ya fi dubu wane ɗari da yawa ma auren ya haramta gare su. Abin dai ba a cewa kuma Baba Suda, ni dai bari na shiru kawai. Mutakan bai haƙura ba sai da ya anto mana saƙonni kala-kala zube daban-daban har guda uku. Tsallake shi zamu mu koma kan ra'ayin Aminu M Hussein Magashi. A jiya zuciya ya buga ya ce Baba Suda, maganin wannan masifar shine bin tsarin da shari'a ta ce a bi. Amma idan aka koma son zuciya za a yi da na sanin da ba zai amfani a baya ba. Ana dai shi tsare mu. Ga alama ra'ayin na Aminu M Hussein Magashi ya tuna masa wani tsohon rauni. To amma Sufiyanu Mustapha Gaya a jiya zuciya shi ma ya ce ai Malam Suda, hakan na faruwa sosai. Wasu mata na kaiwa ga sabawa Allah. Ko da yake ya fashe da kuka sannan ya dadaro mana idanu irin na wanda ya sha kuka ya gaji. Wataƙila shi ma dai ya tuna da wani abu a baya. Kallabi tsakanin rauna Maryam Ɗanliti ta ce gaskiya kan wasu sukan yi hakan kuma hakan ba daidai ba ne. Abdullahi Waliyin Zawa ciki ya ce tabbas su da hakan tana faruwa kuma ya kamata dai masu irin wannan hali su ji tsoron Allah. Yasira Sani ita ma ta yi martani take cewa ana yi amma kuma mai da auren sai kaga ya zama wahala. Marmari kawai ake daga nesa. Dini Zaki da shi bai ma shiga daga cin batukunna cewa ya yi. Ni fa irin wannan lamarin ya daɗe yana bani mamaki, wasu su ko wani auren tsohuwar matarsu ta yi ba sa iya daina ziyartar gidanta. Da an yi magana sai su ce gurin 'ya'yansu suka zo. Ko da yake ya dafe haɓa, watakila ya ga irin hakan a zahiri. Musbahu Awaki da Ibrahim Mahi da Zakariya Murtala Durmawa, dukkaninku kun kawo ra'ayoyi masu tasiri sosai akan wannan maudu'i na wannan rana. Amma dai ina za a tattaki zuwa shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano da ku an yi kallon irin waɗannan ra'ayoyi waɗanda suka je suka gani. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza. To a nan kuma matashin malamin nan na addinin Musulunci a nan Kano, wato Murtala Adam Jilawa, ya yi wani tambihi na tayani mu gyara sannan kuma mu gudu tare domin mu tsira tare kan wasu daga cikin iyaye, musamman ma maza, da ke da ɗabi'ar fifita wasu daga cikin 'ya'yansu kawai saboda suna ƙaunarsu. To su sani yin hakan fa zalunci ne a mahangar addini.
Baya halatta ga wani uba ya fifita wani ɗa da wani gwaggwaɓar kyauta ko wata gwaggwaɓar hidima wacce bai wancan sashi ɗin ba. Wani bawan Allah ya sai wa ɗansa wani abu daga cikin ababen hawa a wancan lokaci ɗin, sai ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida na sai wani ɗana doki ko wani abu makamancin haka. Sai manzon Allah ya ce kana da wani ɗan ban da wannan? Ya ce ina da su. Ya ce dukkanin su ka sai wa kowa? Ya ce a'a. Manzon Allah ya ce ba zan yi shaida akan zalunci ba. Kaga manzon Allah sai ya ɗauki nuna abin ashe zalunci ne ka sayo wancan wani abu gwaggwaɓa baka sayo wannan ba.
Da yake wasu lokutan ana ganin lamarin na kama da batun nan da masu iya magana ke cewa ba cinya ba kafar baya, wato dai iyaye mata ne kan gaba wajen sa magidanci ya fifita wasu daga cikin yayan nasa. Don haka Malam Jilawan ya ce ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garna, matan dai su masu tsoron Allah su yi abin da ya dace wajen tiritiri da 'ya'yansu ta hanyar bawa mazajensu shawarar da ta dace ta yin tarbiyyar 'ya'ya ko kuma ba su kulawa da ta dace.
Dan Allah ta'ala ya jarrabi mijinki da son ki fiye da ragowar mata, to bai daidai ba ne kuma ki halakar da shi. Da haka kamata ya ce idan yana so na fiye da waccan, wannan kyauta ce Allah ya yi mun, sai kuma in taimaka masa gurin sauke nauyin da yake kansa, ba gurin janye shi gare ni ba, ya dinga zaluntar 'ya'yan da ba 'ya'yana ba ko wani abu makamancin haka, domin Allah zai tambaye shi.
To.
Allah ya sa an ji, za kuma a gyara da waɗanda suke da halayyar, waɗanda kuma ba su da ita kada a fada. To a nan kuma zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin musulunci a nan Kano su ne suka yi Allah wadai da ƙulle-ƙullen da ƙasar Amurka ke yi na cewa sai an soke tsarin shari'ar musulunci da hukumomin Hizba a jihohin da ake da su a ƙasar nan. Zauren ya ce yin hakan ba komai bane illa ƙoƙarin yi wa addinin musulunci illa. Sakataren zauren dai a nan Kano, Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, shine ya ƙarin haske akan batun.
Zaure yana tir da kiraye-kirayen da wasu 'yan majalisar Amurka suke yi na neman gwamnatin tarayyar Najeriya ta soke dokokin shari'ar musulunci da hukumomin Hizba a jihohin da ake da su. Idan ma wasu can ba su sani ba, mu a Kano mun san muhimmancin ayyukan Hizba wajen samar da zaman lafiya da sulhu tsakanin jama'a. Hizba tana amfanar musulmi da Kirista. Idan za a iya tunawa, a Kano da can an shahara wajen ɗaukar matakin ramuwar gayya a duk lokacin da aka zalunci al'ummar musulmi a ko'ina ne a faɗin duniya. Amma cikin ikon Allah da falalar aiwatar da shari'ar musulunci, an daɗe ba a ji ba a gani ba a Kano. Kuma Hizba ta taimaka wajen samun wannan nasara.
To zaure, Allah ya ci gaba da baku ƙarfin gwiwa wajen yin abubuwan da ya dace na tallafar addinin musulunci. Muna kuma addu'ar kariyar da addinin ke samu a gurin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ninninka ta. Yanzu kuma sai dai rahotannin da jakadun Suda a ɓangaren Zazu suka kawo mana, wanda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya haɗa zai karantu.
Bitar rahotannin 'yan zazun a wannan rana za mu fara ne da ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi, wanda ya kawo mana yadda al'ummar Shekar Mai Ɗaki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso suka koka dangane da mawuyacin halin da suke ciki na rashin hanya wadda ta taso daga kwanar Gidan Kaji zuwa Bubbugaje, ta kuma haɗe da kwanar Ganduje, duk da alkawarin da aka yi ta yi a baya.
Da Kamedila Gidan Kaji zuwa bakin Diga mun daɗu zuwa Bubbugaje, a ce an wayi gari ta gagara. Ɗan majalisar jiha ya yi mana alkawari zai aikin hanyar nan, ba a yi ba. Ɗan majalisar tarayya ya yi mana alkawari zai aikin hanyar nan, ba a yi ba. A daidaita sahun mara za a ɗauka fi da mara lafiya wani sa'in gagara yake yi.
Mu dai kukanmu wannan hanya muke san da Allah dan Annabi a taimaka a gyara mana ita. In ba an mana hanyar nan ba mu san ana mulki ba.
To shi kuwa ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u ya kawo mana yadda wata ƙungiya mai suna Sai da Lafiya ke shiga lungu da saƙo a nan jihar Kano, tana taimakawa masu lalurar ƙwaƙwalwa wajen yi musu wanka da aski tare da canza musu kaya, har ma da ba su abinci domin taimakawa rayuwarsu a wannan lokaci na sanyi.
Sunana Injiniya Ibrahim Sale Gunduwawa, ƙaramar hukumar Geza. Ni ne ciyaman ɗin wannan ƙungiya ta Sai da Lafiya. A ƙoƙarin da muke shine mu tanadar da kayan da zamu sa mai kyau sabo, mu je mu tadda mara lafiya a duk inda yake, mu cire kayan jikinsa, mu masa wanka, mu canja masa kaya, mu yanke masa farce, mu masa aski, mu bashi abinci, mu yi hoto tare da shi, kuma mu ƙara gaba. Shine irin ayyukan da ƙungiyar take yi.
To idan muka je ga layin kotu kuma, ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail ya ziyarci kotun majistret ne mai lamba 34 ƙarƙashin mai shari'a Faruk Ibrahim Ahmad, inda aka sake gurfanar da wasu matasa a gabanta da ake zargi da siyan sarƙar sata.
Inda aka yi zargin sun ɗauke wannan sarƙa mai kiman naira miliyan 10, sun roƙi kotun da ta bayar da belinsu, inda kuma kotun ta amince da wannan roƙo, ta sanya ranar 7 ga watan gobe don ci gaba da saurarar shaidu.
To duka dai a layin kotun, amma a wannan karan ta shari'ar musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa, inda muka kawo muku yadda wata mutuwa aure a kotun ta girgiza mahalatta kotun, lamarin da ya zama tamkar 'yar manuniya a gare su. Har ma wata uwa ta ja hankalin ma'aurata a dinga yin haƙuri da juna saboda gudun lalacewar rayuwar 'ya'ya bayan rabuwar aure.
Mu rinka haƙuri da mazajenmu saboda rayuwar 'ya'yanmu. Duk lokacin da aka ce sakin aure ya shigo, to rayuwar yaran za ta sanja, za su zama abin tausayi.
To fatan dai al'amarin zai zamo darasi ga ma'aurata, mu ma mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Da gajeren rahotannin 'yan zazin yanzu kuma sai fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan kalmar nan ta shashatau. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko me ake nufi.
Shashatau shine kamar yanzu misali sai in je in ma addu'a, sai ya zamana na shashantar da kai, ba ka rinka tuna kana bi na kuɗi ba.
Kamar dai irin mutum mai shiririta haka.
Shashasha.
Shashatau yana ɗaukar kalmomi kusan uku haka, kamar a ce zancen da bai da amfani kwata-kwata, ko shashanci, kawai zance wanda ba ma'ana a cikinsa, kawai shashanci ne zalla a ciki.
Shashatau wani abu ne da idan mutum ya fiye yawan mantuwa sai a ce to shashatau ne da shi.
Dr. Umar Yahaya masanin Hausa ne a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi ya yi mana ƙarin bayani.
Shashatau dai kamar yadda sunan ya nuna, ana amfani da shi ne wajen shiriritar da wani abu, amma kalmar shashatau ana amfani da ita wajen aiwatar da magani. Ita shashatau wata ciyawa ce wadda take fitowa musamman a rafi ko gona ko kuma daji. Masu farauta sukan yi amfani da wannan ciyawar su yi guru da ita su naɗa a ƙugunsu. Manufar yin hakan shine za ta tallafa wajen kaucewa duk wani wanda suke so ba sa buƙatar su gan shi. Wannan ita ce kalmar shashatau.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Da fannin namu na tabbijan ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zasu. Tijjani Adamu ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Adam Abubakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.